A barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka inda muke kawo muku rahotanni. Yau mun leƙa ECOWAS ne, inda ECOWAS, wato kotun ECOWAS, ta koka kan Najeriya bisa zargin ƙin mutunta hukunce-hukunce da kotun ke yankewa. Kotun ta bayyana haka cikin shekara 25 da fara aikinta tun farkon shekara ta 2001. Ta yanke hukunci guda 66 a kan Najeriya, amma ƙasar ta mutunta hukunci 10 ne kaɗai daga cikinsu. Kaga wannan ya nuna hukunci 55 Najeriya bata mutunta wa'annan abubuwan ba, kuma bata yi aiki da wa'annan abubuwan da aka bata ba. Kaga kawai guda 10 ta yi. Shugaban kotun ECOWAS na yanzu, wato Ricardo Claudio, ne ya bayyana waɗannan alƙalaman yayin buɗe taron masu ruwa da tsaki na babban kotun ƙungiyar ƙasashen yamman Afirka wanda aka gudanar a Najeriya. Lallai wannan ya ba da ƙalubale da kuma maganganu inda ake ta yin sa a kan Najeriya saboda cika ƙa'idodin wa'annan ƙudure-ƙuduren guda 55 da bata cika ba. Lallai a wannan lokacin shi kawai ake ta zance Najeriya, shin me yasa ta yi haka? To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan ƙudure-ƙuduren da aka laƙa wa Najeriya, su kuma bata sauke nauyi a kansu ba? Rubuta mana a comment section, shin me yake faruwa ne da Najeriya ba ta iya yin wa'annan abubuwa bacin kuma a cikin ECOWAS ɗin take? To rubuta mana a comment section, comment ɗinka zai ba da citta akan wani abu da muke tattaunawa akai. Za mu dawo mu ga comment sannan mu yi magana a kansu. Lallai ECOWAS ta ba da wa'annan alƙalama, musamman ma daga bakin jigonta, wato shugabanta, wanda a yanzu ake zancen ga irin abubuwan da suke.